To shi kenan, kake ji komi yanzu ga zan kawo miki canjin kuɗin nan. Ai yanzu yau banki zan na can ma zan kwana sai an canza min kuɗi na yau. Na hasarar kuɗi na. To ni yanzu ina ma ni? Eh, in ban da iskanci wai har da bankin wai a hana ni shiga. Eh, wallahi sai Allah ya saka muna. Kambu. Wallahi na gane wancan. Na taɓa gani ne kan kai banka na wallahi. Kai mallan. Na gane ka. Na rantsi da Allah kai na. Wallahi kai na. Ka kare na mu hankali mallan. Alal babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina da kai, na riga na gano ka, kaga damin kuɗi na nan, duk wani arziki na yana ciki. Na ta banki an hana ni shiga, tun bakin ƙofa ma an yi mawulaƙanci. Wallahi in kaga na rabu da kai to an canza min kuɗi na, duk wanda za a aita.
Allah sarki, abinda baka sani ba, kana ji na? Ai an daina karɓan kuɗi yanzu. Shi yasa kaga da ka je banki ba su yadda sun karɓi kuɗin ka ba. Wannan kuɗin an ba da wata 3 duk wani mai tsohon kuɗi ya zo ya canza kuɗin shi. Baka zo ba sai yanzu, har ma an wuce yanzu nan ka ƙara wurin sati 2 ma sannan kake kawo kuɗi banki. Babu bankin da zai karɓi maka kuɗinka. Wannan kuɗin da kai dai ka aje shi a wurin ka, ka je kana ta kallon su kawai, sun zama abun tarihi da zaka nuna ma yara.
A'a. Wai to tsaya da Allah malam banka. Shin wai me an ma'anar mu na ga ƙauye wala da kasuwar garin mu an kake cewa kowa ya kulle shaguna ne, wai ba a saye da sassuwa, kowa sai an ba shi sabbin kuɗi kuma babu su. Shin missa to nan birni na ga kowa yana ta hada hada ta yana jin daɗi ne wa da kowa yadda ya ga dama haka. Me asirin?
Allah sarki, gaskiya ne dole a sha wahala a ƙauye. Dalilin da yasa kaga ƙauye suna ta shan wahala saboda su ba su yi accepting cashless policy ba.
Kashmi? A kai mu ƙauye mu ho ba mu san komi ba, mu wani wai cash cash cashiya. Mu mun hin son an shi miƙa min in ba ha kuɗi kaman abin da na sayi, ni shi mun ka ganewa mu.
Cashless policy an riga an yi accepting shi a nan cikin birni, shi yasa kaga kowa yana ta transaction. Idan na haɗu da kai zan iya tura maka kuɗi ba tare da na baka cash ba. Daga waya na kawai zan shiga mobile app ina in yi transfer ko kuma in yi amfani da katina na ATM ina. Kaga wannan shine ATM card, zaka je ka biya ka saka a cire maka kuɗi a baka, ko kuma su yi amfani da USD, USSD. Duka wa'annan hanyoyi ne da aka karɓa a nan cikin birni, shi yasa kaga kowa yana ta transaction, kowa yana ta siye da sayarwa, yana hada-hadan shi hankali kwance ba tare da matsala ba. Wanda in dai har ƙauyawa su ma ba su yi accepting wannan tsari ba, to tabbas za su sha wahala sosai. To ka ji dalilin da yasa kaga ana ta hada-hada, ana saye da sayarwa cikin kwanciyar hankali ba tare da fargaban barayi za su tare ka ba, ko kuma za a ƙwace ma kuɗi ko za a sace ma kuɗi. Babu wannan fargaban. Ana kowa na yin abubuwan shi yadda ya ga dama.
Shin wai kai da haka ta zuba, shin ni yanzu ka faɗa min mu ƙauyuka da ba mu da ko wutar lantarki, ba mu da network, kai waya ho in ma muna son mu yi waya sai mun hawo Honda da ƙauyen mu mu tai wani gari sannan mu yi waya mu dawo. Eh, to ka faɗi min duk ga wa'anga manuhohi naku ta ina za su amfane mu mu da ko banki ba mu da shi. Eh, ba mu da banki, ba mu da komi, mu an ban mu baya. Fi sabilillahi.
To, eh, gaskiya ne babu network a yawancin ƙauyuka. Sannan kuma gaskiyar maganan ka ne babu wutar lantarki. Sannan kuma gaskiyar maganan ka ne babu wurare inda za a iya zuwa watakan irin su POS da su banki kenan. Amma gwamnatin tarayya da kuma Central Bank suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za a yi su tabbatar da cewa sun haɗa kai da kafafen sada zumunta irin su MTN da su Airtel, su tabbatar sun samar da isasshen network a irin wa'annan ƙauyukan. Sannan kuma suna nan suna haɗa kai da kuma sauran bankuna, su ma su tabbatar sun kai waɗannan mobile banking a wa'annan wuraren saboda a je a dinga canza wa mutane kuɗinsu kuma a ba su cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma an samar da isasshen network da kuma wutan lantarki waɗanda za su iya ba wa mutane dama a wa'annan ƙauyukan su gudanar da kasuwancinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da wani matsatsi ba, insha Allah.
To wai yanzu ta ya za ku yi yanzu ƙauyawa irin mu da ba mu da ilimi na zamananci, ta ya za a yi mu wanga abu A kawo shi a ilmantar da mu shi.
Insha Allah ba za a samu matsala da wannan ba. Gwamnati tarayya tare da haɗin gwiwa da CBN sun ce za su ɗebi mutane waɗanda za su je su shiga ƙauyuka lungu da saƙo a gwada wa mutane, sannan a sanar da su, a koyar da su, a ilmantar da su alfanun cashless policy, wata kan yin cinikayya ba tare da kuɗi ba. Sannan za a koya masu yadda za su yi, sannan za a ba su ilimin yadda za su yi amfani da ATM card da POS da komai, yadda za su yi komai cikin kwanciyar hankali. Ko ba haka ba?
Haka nan na kai ka ma taɓa ganin sabbin kuɗin kenan.
Au, wai kai baka taɓa ganin su ba?
Wa zai nuna min su?
To ai mu da yake ka san ma'aikatan banki, bari ka gan su. Ka ga 1000 nan wurin.
Ita wagga yanzu dubu ta?
Dubu ta.
Ita ma wagga dubu?
Dubu ta sosai kuwa.
Yanzu La ilaha illallah.
Wannan kuma kaga 500.
Yanzu ita an kame su kamar ₦20.
Sosai kuwa. Ai kala ne.
Kai kai kai, ita ko wagga nawa ta?
Wannan kaga 200 ce.
Ba 10 ba?
A wani goma? Gashi kana ganin 200 a jiki.
Inna yanzu haka nan nawa kenan?
Nan kaga yanzu dai kusan 2,700 kenan.
To kaga yanzu kenan an samu kuɗin kwano uku na gumi.
Ban gane ba.
To ya za in yi bawan baka ne ba tsohin kuɗi ba sabbi? Ya haka so in To in ta yi sai in dawo ma da cikin nawa tsohin.
Amma yanzu muka gama roƙon gwamnati.